Ma'ana da abin da ya jibinci wannan zikirin. Wa aliman, da malami, au muta'alliman, ko kuma mai koyo. Wayannan nau'in ne su ne ba tsinannu ba. Amma duk wani abu ka cire wayannan, Allah ya tsine masa albarka. Eh? Kai lissafa iya lissafawanka. Kaza ma tsinanne ne, ce eh, har da shi, shi ma tsinanne ne. Sai in ya sadu da wa. In ka ce wannan wayan mara ita ma tsinanniya ne, sai in ce a ba tsinanniya ba ne. Ce saboda mene? Saboda ana ɗaukan karatu da ita. Ko kuwa? Kaga ce to malam wannan bangan da ake sha tsinanniya ne, ce a ba tsinanniya ba ne. Saboda me? Saboda tana fifita masu sallah, tana da alaka da zikirin Allah. Amma duk wani abin da ba wannan ba tsinanne ne, in ji manzo Allah. Allah ya tsine masa albarka. Eh? Hada fankan gidanka ko? Da motan gidanka, da duk wani abu in dai bai da alaka da zikirin Allah, bai da alaka da ilimi, annabi ya ce wannan tsinanne ne a wajen Allah. Mana ba ruwan Allah da shi. Mana an ci tsinanne, me ake nufi da tsinuwa? Shine kora daga rahamar Allah. Mana ba shi da alaka da samun rahamar Allah. Kun lura? Idan aiki kake yi sai a ce to shi ma aikin da kake tsinanne ne, sai ce eh tsinanne ne aiki idan bai da alaka da zikirin Allah. Idan baya taimaka mawa zikirin Allah ko addini ko wani abu makamanci. Sa ya ce wa mami wa ma walahu, da abin da ya jibince shi. Duk abin da ya jibinci wannan ya zama ba tsinanne ba ko? Kaga in aiki kake dan ka taimaka ma kanka wajen bauta Allah, to aikin bai zama tsinannen aiki ba. Haka ne? Idan kuma ba dan wannan ba ne, to aikin ya zama tsinanne. Eh? In mota ka siya, in gida ka siya, idan ka siya gidan ne dan holewa kawai, bai da alaka da zikirin Allah, wannan gidan Allah ya tsine masa. Koko? To in ka duba abubuwa da yawa, kaɗan ne ashe ba Allah da manzonsa ba su tsine musu ba. Duk Allah ya tsine musu sai in suna da alaka da addinin Allah. Koko? Ko menene, kowane irin abu ne, sai in yana da alaka da zikirin Allah subhanahu wataala, to sai a ce wannan ba tsinanne ba ne. Ko kuwa? Wannan ba tsinanne ba ne. Yanzu duk wani abu da nasara suka yi, duka sun yi shi ne don ya mukabalanci addini, kuma sai Allah ya watsa shirinsu don kuma ya taimaki addini. Ko kuwa? To kaga duk wanda ya ɗauko wannan abin, idan bai bi da shi ta wannan hanyar ba, to yana tare da tsinuwa da tsinuwar abin kuma. Idan waya ka siya ba ka da alaka da shi da addini, to Allah ya tsine ma waya kuma ya tsine maka. Domin duk abin da Allah ya tsine ma wa kuma ka ba abin, to kai ma za ka yi wa, za ka yi zama tsinanne. Haka ne? Yanzu Bature ya yi wannan wan, bai yi wannan wayan don mu zo mu ɗauki karatun Minhajul Muslim Sagir. Asali sun yi shi ne saboda me? Ya muƙabalanci addini. Ko kuwa? Da suka yi application ta waya, sai suka yi application na game, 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 ko kuwa? Wanda za su ɗauki hankalinka dangane da karatun Kur'ani. Mu kuma sai muka ƙalubalance su, muka muƙabalance su da yau application ɗin hadisan manzo Allah da Alkur'ani, wannan kuma yana muƙabalantar su. Amma su asali ba da haka suka yi ba. Wannan kuma application ɗin kuma shi yasa Allah ya ce innal ladzina kafaru me yunfiquna amwalahum liyasuddu me an sabilillah. Allah ya ce fasayunfiqunaha summa takunu alaihim me hasratan summa yughlabu. Allah ya ce kullun za su raka ciyar da dukiyansu dan addinin Allah ya watse. Allah ya ce ka rabu da su, za su tabbata kuɗinsu. Kuma me kuɗin ya zama hasara, daga ƙarshe a yi nasara a kansu. Mai Facebook bai yi Facebook dan a zo a raka live program ana ɗaukar Minhajul Muslim Sagir ba. Bai yi ba. Ya yi ne dan ya muƙabalanci addinin, kuma sai ya ga kawai ana tafsiri. Amma ya iya. Duk wani abu da suka yi shiri a kai me kullama auqadu naran lil harbi, sai ce me a tafa Allah. Duk lokacin da suka kunna wuta don rusa addini, sai Allah ya kashe wuta.
Yanzu da aka kirkiro Facebook, 'yan iska suka yawa da a Facebook. Duk wanda gan shi a Facebook ɗan iska ne. Amma yanzu fa da malamai suka shiga, ustazai aka shiga, yanzu an musuluntar da Facebook, mun musuluntar da ita. Allah, din da ka shiga kana so ko baka so sai ka ga wa'azi. Yanzu ma mai TikTok haka yi, da aka kore su sai suka yi TikTok. To shi ma TikTok din mun bi su can. Bilal zai mun bi su can. Wallahi mun bi su can, can muke zuwa mu saka karatu, a saka wa'azi. Yawwa. Sai dai baka so kaka kalla, amma kuma mun bi, kuma da ikon Allah sai mun zake koran su. Mu ƙwace TikTok din ta koma ta addini. Mun musuluntar da Facebook. Addini ake sawa dailan wani aha program na addini. Haka ma YouTube mun musuluntar da ita. Ga WhatsApp shi ma. Duk wani abu da za su yi dai ya rusa addini sai ya taimaki addini. Ba haka ba ne? Sai ya taimaki addini. To kaga ashe Allah yana da manufa, kai yasa duk wani abin da suka yi shi Allah sai ya tsine masa, sai wanda ya ɗauki abin ya bi shi da hanyar da bai dace ba, to sai ku fita daga wa? Daga tsinuwa. Duk abin da ka mallaka na duniya in dai ba shi da alaka da addini, to ana tabbatar maka cewa Allah ya tsine ma abin. Wannan ka'ida ne ka sani, ka rubuta ka aje. Kai ma ɗin baka da alaka da addini, to kai ma tsinanne ne. Shikenan kawai ya rage kawai ka gane ko ka gane. To amma dai abin da ake so a gaya maka kenan. Yasa duk abin da za su kirkiro don ya zama addini matsala, sai ya zama musu bala'i. Sai addini ya mukafa. Kuma mun sani wallahi dalilin intanet addinin musulunci ya yaɗa duniya. Dalilin intanet da kake ganin shi, addinin musulunci ya baɗe duniya. Allah, dalilin intanet ba inda musulunci bai shiga dalilin intanet. Dan yanzu kana nan kana karatu baka taɓa zuwa wajen ba, amma karatunka ya yi naso, ya yi yawo a wajen, mutane sun san ka a wajen, suna ta amfana da karatun, mutane sun fahimci sunna, sun gane addini ta wannan hanya. To shi yasa nasiya gare mu, duk abin da zaka siya ta waya, datar da zaka siya, wayar da zaka siya, ya zama na addini yana da kaso akan wannan. In ba haka ba to ana tabbatar maka da bishara, muguwar bishara baka, ta cewa kai tsinanne ne, kuma abin da ka riƙe tsinanniya ce, kuma ba abin da zai ja maka sai fushin Allah, ba abin da zai ja maka sewa sai nisantuwa daga rahamar Allah. Shine kawai malam. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai ce ko malami ko mai koyo. Kenan duk mutumin da bai zama mai koyo ba, ana so ka zama kamar yadda malamai suke cewa, yi ƙoƙari ka zama jerin mutane kamar haka. Ko dai ka zama malami, haka ne? Yi ƙoƙari ka zama malami mai karantar da mutane, mai yada alheri. In wannan ya gagara, don zama malami yana da wahala, haka ne. Domin sai ka haramta ma kanka abubuwa da yawa, sai ka hana kanka, sai ka takura ma kanka. Dan yanzu zaka zama cikin mutane, kai yanzu ka zama shazi, abubuwa da yawa wanda za ka ga mutane suna yi cikin walwala, kai ba za ka iya yin shi ba. Ka ga malinta akwai wahala. Eh? Ko kuwa? Yanzu nan na sawa fesin kaf na kama yawo, sai a samu ido. Ya ce malam hadda ku. Fesin kaf wannan fa na sawa na dan sawo dan jin saka. Amma sa ka fesin kaf haramun ne. Yanzu da za zo karatu da kawai sai wani ya hango da fesin kaf da wata baƙin gilashi da kuma wata sarƙa a wuya. Kuma aka buɗe ana cewa to ina muka kwana. A ga lamari ya lalace. Ko kuwa? Yanzu da wani zai hango da ina buga sunuka. Buga sunuka in ba a sa kuɗi ba, ba haramun ba ne. In ba caca bace. In ɗan motsa jiki na buga, wani ya hango ne sai a kai. Kada su mala. Wani kuma za ga ya ɗauki hoto ya kacaf sai ya saka a intanet, ga su malam su ba su da yi. Kaga ya zama wannan ta akwai wahala. Kana son ka yawa za ka yi ba. Abubuwa da dama da kake so ka zai gaba ka matse dole, kuma haka za ka haƙura. Haka wannan matsayin Allah yake so ka tsaya. Da zaran ka sauka nan za ka kaskanta. Da zaran ka sauka wannan matsayin za ka kaskanta. Abubuwa da dama ba za ka yi shi ba. To.
Shi yasa aka.